Idan har Allah ya baka nasara ka ci zaɓen shugabancin ƙasa, akwai inda ake kamawa da hannu wajen badakala da kuɗi a gwamnatinka, ya za ka magance wannan matsalar, ko da suna ɗaya daga cikin manyan-manyan jigogi na gwamnatinka?
Ka je ka tambaya a Kano. A Kano sannan muka zo, mu muka fara e-payment. Muka gama ba mu da bankuna, sai da na yi microfinance 37 a Kano. Muka zo duk payment da za a yi da albashi da allowance da kwangila, duk wani abin da ka sani sai a baka ta banki. Duk wannan abubuwa an yi su a wannan lokaci kuma mun samu nasara. Mu muka fara yin treasury single account duk Najeriya nan. Mu ne wannan AGIS da ka gani ana yi a Kano, a Abuja. Mu ne muka fara yin CANGIS kafin mu je. Ina minista aka kawo magana AGIS. Duk waɗansu abubuwa na zamani za mu shigo da su da technology, mu yi amfani da su, mu hana mutane ɗiban kuɗaɗen jama'a. Na gaya maka na yi shekara 8 a Kano ina mulki. Na farko da na je, bashi ne ban fita ba sai da na biya. Na biyu da na je, bashi ne ban fita ba sai da na biya. Ko ban ci bashin komai ba. To ina za ka samu wannan kuɗin in ka ƙyale mutane suna wa wasu? Ai in ka ƙyale ne mutane za su zo, amma da ka tsaya ka jajirce, ka nuna cewar fa waɗannan kuɗin ba na ci ba ne, kowa kaucewa zai yi. Shi ma'aikacin gwamnati kullum in ka nuna masa sata, sai ya nuna maka ya fi ka sani, zai koya maka. In ka nuna masa a tsaya a jajirce a taimaki jama'a, to zai fito maka da tsarin da za ka bi ka je ka yi nasara. Shi sa ni ba ni da matsala da su, kuma na tabbata muka samu dukkaninsu za su daidaita sahu a yi aiki. Kai ɗin nan, kai ma ina ganin kamar kana son vitamins, ka samu ka samu aiki da abubuwa wanda yake da an ganka da gemunka da komai za a ce, "Eh, wannan fi sabilillahi shi ma yana gwamnati ƙarƙashin gwamnatin Kwankwasiyya da gwamnatin NNPP." Amma yanzu saboda Allah, yanzu ga su nan duk yawa na ga su nan wanda ya kamata ka gansu da sha'awa da nutsuwa, ga su nan mun gansu a gurin abin nan, kowane yaro bakinsa ya baki, tafinsa ya baki, yana shan abubuwa. Duk irin wannan muke so mu dakatar, mu kawo tsari, mu tura su makarantu wanda za su samu lafiya, wanda mun yi su a Kano, wanda duk wani mai shan wani abu sai da muka kai shi a Kano muka warkar da shi, mu sama musu aikin. Duk irin wannan shi sa ka ga muna ta fafutuka, babu hutawa, domin ma ka ce za ka huta, to matsalar ma da za ta zo kai ma sai ta zo ta shafe ka. Domin gashi nan ana tara hanya, ana bin mutane gida, ana kwashe mutane, ana karkashe mutane. To shikenan sai a zauna, shikenan PDP da APC sun riga sun dameji, ai sun mutu. Duk wani wanda yake wajen ce yana wani maganar PDP, talaka dai ba ka cikin wanda suke satan mu kayan mutane, ka ce wai kai kana wani PDP ko kana APP. Duk wannan irin su muke tattarawa a Kano mu kai su Dawanau a duba kansu, domin ka je ka bincika sai ka ga akwai wani guri da yake gargada a cikin kansu. Wannan shine tsarin mu, kuma in Allah ya yarda mu ba za mu ɗauka ba ko ba za mu ƙyale wasu ɗauka ba.